Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Turƙashi. Wannan shi ake kira da mai afkuwa ta gama afkuwa bisa yadda 'yan Kano suka yi fatali da ƙudurin da aka yanke. 'Yan jarida sun tambayi Abba El-Mustapha bisa yadda suka tuntuɓe shi ya maganar dakatar da wayannan fina-finan, amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abba El-Mustapha kuma saƙon da suka faɗa wa Abba El-Mustapha shi a yanzu yanzu da yammacin nan. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. 'Yan jarida sun tambayi Abba El-Mustapha me ƙudurinsa, sannan kuma me yasa yanke wannan shawarar daga ƙarshe. Hakan ne yasa mutane suka fito suka fara magantuwa bisa yadda wannan babban malamin da aka fi saninsa da Kasan Allah, wanda yake koyarwa a masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a, ya fito ya tsokaci ga abin da Abba El-Mustapha yanke. Duk da ana kallon malamin ba zai faɗi gaskiya ba, to ya fito ya faɗi wasu abubuwa kuma ya yi raddi ga Abba El-Mustapha. Hakan ne yasa Abba El-Mustapha jikinsa ya sanyi, ya rasa amsar da zai faɗa, saboda ya tabbatar da ba shi da hujjar da zai faɗa wa duniya. Wannan dalilin ne isa manya-manyan furodusosi suka fito suka yi raddi kuma suka faɗi maganganu akan Abba El-Mustapha. Hakan ne isa Mai Shadda Global ya fito ya magantu bisa yadda yake faɗawa Abba El-Mustapha raddi mai zafi. Wasu abubuwa da suka fito daga bakin Mai Shadda Global, wannan abun ake tsoro kuma gashi nan shi kiran afkuwa a masana'antar ta Kano, bisa yadda Mai Shadda yake cewa Abba El-Mustapha ko iso ko kar iso, su fim ba za su fasa sakinsa ba. In ya fasa sakinsa, shi shege ne, shi uwarsa shege ya fito cikin uwarsa, in ji Mai Shadda Global kenan. Wannan zagin ya ɓata wa Abba El-Mustapha da bisa yadda Abba El-Mustapha yi fatali da wannan magana tasa. Hakan ne isa ya faɗa masa ya ce ya san me zai fitowa daga cikin bakinsa, saboda kai ya tsinci talatarsa a cikin Laraba. Manya-manyan malamai sun fito sun faɗa wasu abubuwa abin da Abba Kabir Yusuf yankewa Abba El-Mustapha, suka ce tabbas ƙudurin da yanke ya yi daidai, sannan kuma ya yi tsari. Abin da Abba El-Mustapha yake yi bayan abu da sannan kuma bayan abu da son zuciya. Wannan dalilin ne isa idan kowa ta fasta wani series, wato ko na aka fi saninsa da Wani Gida, shi ma a yanzu a yammacin nan Abba Kabir shi ma yanzu Wani Gida Abba Kabir shi ma ya daƙile shi, ya ce ba za a ƙara sakin wannan series ɗin ba, saboda ya ga abin da ake yi ya wuce hankali, sannan kuma ya wuce misali. Wani ɗan jarida ya yi ɓarin zance bisa yadda ya fito yake faɗa wa Abba El-Mustapha wasu kalamar ƙabi'u wanda ba su dace ba kuma ba su cancanta ya faɗe su ba. Hakan ne yasa Abba Kabir Yusuf ya ce wannan ɗan jaridan ya zama dole a ci tararsa, wato ko a ci tararsa, saboda ya yi zancen da ba su dace ba kuma ya faɗa wa Abba El-Mustapha wata kalma wacce bai dace ya faɗi ta ba, saboda akan ya ce zai hana wannan series ɗin, shi ma ya samu bakin da zai faɗa wa Abba El-Mustapha magana. Ramadan Booth, wanda aka fi saninsa da shi ma celebrity ne kuma jarumi ne, fim ɗin da ake magana Wani Zama, shi ma series ɗin na Ramadan Booth ne, amma yanzu Abba Kabir ya ba da dama ya ce wani fim ɗin shi ma a daƙile shi. Ashe duk abin da Abba El-Mustapha yake yi ba iya yi ne don kansa ba, sannan kuma ba iya yi ne don ya ɓata wa al'ummarsa aiki ba, kuma iya yi ne saboda ɓata musu rai ba. Ashe da umarnin gwamna yake amfani, ba wai aikin sa kai da kai yake yi ba. Abba El-Mustapha, mutane sun fito suna cewa gaskiya abin da ya yi a wannan lokacin ba su taɓa jin haushinsa ba, sannan kuma ba su taɓa zaton zai musu ba, amma wannan shine tukuicin da zai nuna musu ma'ana ya san su. Wannan dalilin ne isa mutane yan industry suka fito na fito, suka ce dole sai sun yi zama akan Abba El-Mustapha, saboda ya musu abin da bai dace ba, sannan kuma ya musu abin da ba su taɓa zaton shi ɗin zai musu ba. Suka ce abin da Abba El-Mustapha ya musu, ai gwara a ce wani ne daga wata uwa duniya ya kunno musu wuta ba shi ba, a matsayinsa na wanda yake ɗan gida kuma wanda yake ɗan cikin ƙungiyar nan. Turƙashi. Rigima ta ɓalle a Kano kuma rigima ta ƙara ɓalle wacce ba ake ganin ba za ta mutu gari kusa ba. Wannan dalilin ne yasa 'yan jarida suka ce a ƙara dakatar su, sannan kuma tashar Arewa Blog TV su ma suka ce a ƙara sauraron su, saboda za a samu kufar bidiyo da cikakkun bayanan nasu. Abba El-Mustapha ya fito ya ƙara shelantawa masana'antar Kano, ya ce in dai ba za a fasa fim ɗin banza ba kuma ba za a fasa faɗan abin da bai dace ba, ya ce ba za su fasa soke fina-finai ba. Abin da ya ƙara ɓata wa Abba El-Mustapha rai, abin da ake a industry, ya ce ya wuce gona da iri. Abin da ya sa ya ga wasu abubuwa wanda ba su dace ba, har mutum yana kwanciya da matar da ba tasa ba a gado ɗaya a cikin fim. Wannan abin ya sosa wa Abba El-Mustapha rai.